A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai albarka. So yanzu abin da zan mana shine bayani zan yi, ko in ce akwai tambaya da wani bawan Allah ya a cikin wannan group namu na VIP dangane da Liquid Pro a exchanger. Mun sani cewa suna ta misali suna disabling account ɗin mutane na 'yan Najeriya. Sai ka gama verifying, ka yi komai, sai su zo su yi disabling ainihin account ɗinka, ba za ka iya siyan fiat ba ko kuma kai withdrawing fiat. To alhamdulillahi, yanzu zan amsa tambayarsa kuma zan bashi amsar abin da ya kamata ya yi. Kawai dai abin da ya kamata ku yi ya kasance dai ka yi verifying ɗinta kuma ka tura musu da document ɗin da suke buƙata kamar yadda suka yi requesting, insha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani, sunana Awal Ali Umar, wannan channel mai suna a Mu Koyi Crypto TV channel. Kuma kar ku manta, wannan bidiyon na yi shi ne saboda na sake shi ne a group ya kamata na sa shi, amma na sake shi ne saboda al'umma waɗanda suke da irin wannan problem ɗin su gane kuma su amfana domin su kautar da wannan matsalar tasu ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah. Sannan ina ƙara sanar da mu cewa akwai abubuwa da yawa da muka tanada waɗanda za mu ɗora muku su. Wasu lokacin mun yi wasu classes kala-kala wanda muna kawo muku su a cikin wannan channel mai albarka kuma mai suna Mu Koyi Crypto. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga cikin Liquid ɗita sai na nuna muku wasu abubuwa. Bayan na nuna muku waɗannan abubuwan, sai kuma na je na nuna muku yanda za ka yi avoiding, yanda za a cire ka daga cikin wannan ko su lifting ɗinka daga cikin wannan ainihin disabling da suka yi ko kuma hana ka withdrawing ko deposit da suka yi. A ƙa'ida ba sa cire deposit, sai dai withdraw. Misali, sai na zo kan Liquid, ga ta nan na buɗe. Gashi nan zan buɗe ta. Ga Liquid nan ta buɗu kamar yadda kuke gani. To zan sa thumbprint ɗina, biometric wannan kenan. Gashi nan na buɗe ta. Misali, kun ga wannan ita ce Liquid ɗita. To a nan gurin in ka zo ka shigo kan home, da ka shigo home misali ka danna, sai ka zo ka hau kan ainihin profile ɗinka. In ka buɗe, gashi nan za ku gani komai an yi enabling ɗina. Gashi nan kun gani nan, wannan deposit crypto enable, fiat deposit enable, deposit unlimited enable, withdraw enable, withdraw fiat enable. So a nan zan iya withdrawing duk kuɗin da na ga dama, cryptocurrency ne, be it cryptocurrency ko kuma a'a, misali wannan ne a normal kuɗi ne na wannan. Nan zan iya buying kuma zan iya swap. Gashi na an yi enable wannan. Zan iya earning, zan iya komai. Gashi ga spot trading an buɗe, ga margin trading, sai dai infinity trade ne a suka yi disabling ɗina, wanda shi ma zan sa su buɗe mani shi a very soon in Allah yadda. So yanzu abin da zamu yi shine, gashi nan duba da yanda kuke gani nan wajen settings ne wanda na riga na gama komai. Nan referral ɗina ne, ga fees, ga level ɗina, ga komai. So akwai application settings, shi wannan app ɗin ma naka na kansa. Zaka zo ka danna confirmation bayan ka duba komai is set up. Gashi nan duk waɗannan zaka iya kulle su, amma zaka iya buɗe su. Misali, update order stop loss, gashi an kulle an wani abu. Ka duba ka ga nan ɗin gurinka duk a buɗe yake, an yi enabling, to ba matsala bane a wannan ɗinka. So nan language zaka iya zuwa ka canja. So yanzu abin da zamu yi shine za mu koma ɓangaren ainihin ita Liquid ɗin, sai mu komo, sai mu dawo home. Muna dawo home, gashi nan zaka gani tunda ni an yi enabling ɗina komai zan iya. Gashi kun ga ina da wani coin da na siya ma jiya, yana kanta kuma still a holding ɗinsa nake yi. So amma tunda yanzu misali mun yi enabling, bani da wani position a buɗe, bani da komai. Idan ka je kaga infinity trade ɗin wannan, shi suka rufe mun kuma za su buɗe mun shi, zan tura musu. Shi ma wani trade ne daban, shi ma wani trade ne daban, salon trade ne daban, long short. Kawai shi abin da za ka yi kenan. Kuma yana da alaƙa da future a trading. To su wannan yana da alaƙa da shi, wanda akwai yanda ake trading ɗinsa, ba haka kawai ake yi ba. A dole sai kana da skills, sannan kuma ka gane me abubuwan suke tafiya, dan yana da ɗan matsala, sannan kuma yana da riba gaskiya. Gashi nan yanda kuke gani. To yanzu abin da zan yi, jiya an yi dumping ne, misali an yi dump. Kun gani da Bitcoin ya dawo 41, so amma ya dawo yanzu ya yi wannan. Kun ga infinity times 4. So bana so na ɓata lokaci, ba bayanin sa zani ba yanzu, ba bayanin sa zani ba. So amma Losers. Okay, Bitcoin. Okay, so shikenan, bari mu koma. Idan za mu funding, mun zo mun zaɓi funds. Misali gashi nan za mu funding, kun ga coin ɗin da na siya. So yanzu ina so ne withdrawing dirham AED AED. Misali ina so ne withdrawing, kun gani nan USDT kala kala ko ne da kuɗaɗe da waye. Ina so ne withdrawing wannan USDT ɗin. Misali in na zo na taɓa withdraw, ta yanda za ku san eh lalle abuna yayi, ni ba ni da matsala. Kun ga gashi nan withdraw ɗina. So zan zo na zaɓi bankin da nake so na withdrawing. A nan zan zo na danna, sai na zaɓa. Gashi nan zai gaya maka cewa "Use the correct slash full bank name as indicated on your bank statement or by swift code." To ka gani, zaka iya amfani da swift code ko wasu abubuwa ko waye. Nan BSC ne zaka zo ka sa. "For Indian bank account, please use the swift instead of IP, IFSC" waye waye, gashi nan. Idan kuma bank account number ne, zaka danna, sai ka zo ka sa the full number of your bank account, use waye. Na nuna mana yadda ake saka account number. To wannan idan dai har ka san yadda zaka yi, ko kuma kana cikin group yadda nuna mana bayani jiya, zaka iya tura wani kuɗi ko a wace ƙasa yake. Shi ma wannan wata hanya ce wacce ake arbitrage. Ina da aboki yana United States of America, ko yana India, ko wani yana Dubai, ko yana Ghana. In nayi depositing ta nan gurin, to zan tura mai, shi kuma ya ciro kuɗin da yake da tsada a can, sai ya je ya siyar, shi kuma sai ya bani abin da yake zuwa. Idan ba haka ba ma, zan iya loading a bata a nan. Idan na yi loading, in na je misali ina da account a can, zan tura shi. In ma ba haka ba, still akwai hanyar kuma da zaka tura wannan kuɗin da ka sa a nan zuwa wata kuɗin. To lalle lalle ya kamata mutum a ce ya bari an yi a enabling ɗinsa, kar ya bari wannan abar ta wuce shi bai yi rijista ba. Idan baka yi rijista ba, ka duba cikin videos ɗin da yake kan channel ɗina, ga yanda ake registration da yanda ake deposit a ita na crypto. Na nuna yanda za ka yi da link da komai duk na riga na sa. Dole sun cire Najeriya, amma za su buɗe, kuma za ka iya tura wani ya maka rijista da details ɗinsa da komai. In ma baka so ka yi, ko da ɗan Ghana ne ko ɗan Kenya ko ɗan ina, Najeriya ce dai yanzu suka cire. Idan ma ba haka ba, za ka iya amfani da VPN, virtual private network, amma kana buƙatar international number, kuma za a ma komai, sai dai wajen verification ya kasance da international passport za ka yi. So wannan shine a ɗan dabarun da muke yi da wasu abubuwa. To misali nan gurin ina so na zo na cire 25%, 50%, ɗaya bisa uku nake so na cire, sai na danna 25%. 50, biyu bisa uku nake so na cire, ko kuma 75, ko kuma max gaba ɗaya nake so na cire. To kawai sai na zo na danna, na shigar da details ɗina, gashi nan. Let's say a ce ina so na turo kuɗin daga wata, misali ina so na tura daga wata wallet ɗin, to zan zo na shigar da detail ɗin inda zan turo. To kawai in na je daga can zan turo shi nan ne direct. To wannan bayani kenan. Misali yanzu sai na ce to ba wannan nake so na yi a withdrawing ba. Let's say a ce ina so na yi a withdrawing ko okay, depositing nake so na yi. To gashi kun ga a deposit sai suka ce "Fund your liquid account, please add your bank account and make transfer to our bank account. You will receive an email notification when we have received and approved the YY." Nan shine. To a nan gurin zan zo ne adding. Kun ga shi ma process guda ɗaya ne. Zan zo ne adding. In na ga dama wannan offhold din zan yi adding, ko kuma TransferWise ko wasu abubuwa, zan iya adding information ɗina. Za ka je ka kwafo ainihin bank name ɗinka yadda yake, kar a samu matsala. Sannan ya kasance sunan bankin da naka ya zama iri ɗaya. Za ka zo ka sa swift ɗin. Wannan swift ɗin is very important. Bank account number, sannan ya kasance ko sefa ne ko wasu abubuwa. Sannan sai wannan statement ne suke, bank issue statement that is no older YY than 3 months waye, su ma wannan suna buƙatar sa before ka iya adding accounting. To ko in ka shirya kana da komai, za ka zo ka ce get started. Da ka ce get started, za ka shigar da bank name ɗinka. Misali in ka danna misali Husna, let's say a ce na sa Husna, sai na confirm branch ɗin da ka buɗe za ka saka da wasu duk za su baka a can gurin. Wannan kenan. Idan kuma suna accepting wannan, shi ma za ka iya dannawa ka yi abin da kake so ka yi da shi. Wannan ina mana bayani ne kafin mu zo wannan. Ga Japanese yen. Shi kuma wannan Japanese yen ɗin, misali in kana da Alipay, In kana da Alipay, za ka iya depositing through Alipay zuwa nan, kuma za ka iya withdrawing daga nan zuwa Alipay ɗinka, maybe kana so ka yi biya kuɗi. In deposit ne, za ka zo ka danna nan. Misali, za su gaya ma cewa za ka yi adding account ɗinka, shi ma gashi nan abin da suke buƙata da komai da komai za ka gani yanda suke buƙata. Sannan idan kuma withdrawing za ka yi, za ka zo misali ka ce withdraw, za ka taɓa withdraw. In ka taɓa shi ma za ka gani zai gaya ma, sai ka zaɓa shi ma yanda dai kai a can komai da komai za ka saka musu abin da kake buƙata. To wannan JPY kenan. So still muna da misali GBP, misali muna da GBP baya nan saboda account guda uku muka samu yanzu. Sai mu zo mu ce ok, sorry, akwai abin da na manta ban gaya mana ba. Nan shine inda za mu yi amfani da katin mu, buy and swap. In za mu siya ko za mu yi swapping, za mu yi amfani da kati mu saka abin da za mu saka. Nan za ka sa kuɗin, nan za ka. In kuma swapping ne, wani coin ne kamar yadda kake yi a ainihin Binance, to a nan za ka zo ka yi shi insha Allah. Sai ka zaɓi coin ɗin da kake so a maka swapping, amma akwai charges da fee da suke amfani da shi. So yanzu mu koma back to topic. Topic ɗinmu yanzu shine, a misali nan kana da earn. Shi wajen earn na gaya mana tun a baya yanda ake yi wayo. Nan za ka iya calculating reward ɗinka, amma sai ka riga ka yi a depositing. Bari in ga nuna muku yanda abin yake. Misali yanzu ina da PY, sai na depositing 100 naira. To in na depositing 100 naira misali, nawa zan samu? Ko kuma kawai zan siya ne depositing Bitcoin ne. Yanzu kun ga in na ce wannan zan yi, ina da wannan amount ɗin, misali na sa 10,540 wani abu, shine abin da zan iya samu a wannan Bitcoin na 0.255 in na yi sashi na yi staking ɗinsa for one week. Gani, for one week, saboda zan dinga samun 3.054% APY. To wancan misali akwai wani coin da na siya. Kun ga waɗannan su ne kawai waɗanda nake da damar yin staking a nan, su ne waɗanda nake da damar yin a staking. In kuka duba, USDC yana da high payment method, haka USDT yana da high XML ba shi da shi, wannan ma ba shi da shi. To amma ni a shawarance in zan yi staking zan iya zaɓar a misali waɗannan guda biyu ko guda uku saboda suna da high payment. Ita ma ɗaya ce daga hanyar da muke samun kuɗi. Idan one month ne ka yi, gashi nan amount ɗin da zaka samu. Idan one year ne shi ma kuma ka yi, gashi nan zaka samu up to 2500 and okay 254,890 shine abin da zaka samu idan ka riƙe shi for one year. Kuma kan ga wannan stable coin ne, dama baya karuwa baya raguwa. To me zai hana in kana da kuɗi kai depositing ka riƙe shi for one year din? Me zai hana? So wannan is very very important. Idan kuma na one week ne, kun ga kawai abin da zaka samu, amma ga amount ɗin da ake so ka sa. In ka sa wannan amount ɗin zaka sa 4694, to suna gani zai koma 4695 da wani point wani abu da gashi nan dai bayani kala kala. Ko kuma ka zo ka jawo nan gurin misali, in ma ba ka so kai wannan, gashi nan sai ka ce start earning. Ga abin da za ka yi, sai ka fara misalin samun reward. Bari in gani. So kar ku manta a wannan yau waɗannan coin ɗin gaba ɗaya waɗanda za ka iya staking ne. Za ka iya staking XML, lifetime ɗin shi za ka iya sa lifetime reward. Gashi nan kowanne yana da lifetime. Ga Litecoin, ga Link, ga Dash, ga Cell, ga XRP, ga duk gasu nan. Waɗannan coin ɗin yana nuna duk za ka iya a staking ɗinsu. Babu wanda a wajen earn ɗin nan za ka iya staking. Ita ma hanya ce daga cikin hanyoyi guda takwas ko kuma in ce guda 10 waɗanda na gaya mana ana samun kuɗi a cikin wannan harka ta crypto ba tare da ka yi misali wani amfani da kati ba, matuƙar ka yi funding wallet ɗinka. So nan gurin bari in gani. Kun ga wannan calculate ɗin, sai ka zo ka danna. In ka danna kana so ka ga nawa za ka samu. To ga ta nan, wannan ita ce calculator ka, za ka zo ka saka ta. To a nan kenan. Yanzu na gama bayanin earn, na gama bayanin fund, sai market zan ɗan nuna mana kaɗan. Market dama kowa ya riga ya sani, ga su nan. In kana neman USD ne, pair ɗin da yayi pairing da USD za ka danna. Idan BTC ne za ka danna, idan cash ne, idan waye waye, duk ga su nan. In kuma margin trading ne, gashi za ka zo ka danna wannan drop down ɗin, zai kawo ma. Kun ga ga infinity times 100, sannan kuma ga 20 times 25. Wannan shi ma wani type Na trading. So amma yanzu bari in koma kan spot. Gashi nan spot, na koma a kan spot. To wannan shine ainihin normal trading ɗin da muke, amma wasu can wasu trading ne kala kala. Wa'annan biyun da kuke gani is very very important, margin trading da kuma infinity. Wannan margin ɗin suna magana a kansa, wannan ma Musulunci yana ɗan magana a kansa. Shi yasa har yanzu ina research a kansa tukunna, sai na samu mafaka ko kuma na tabbatar da hujjar, na samu kwanciyar hankali da na yi shi tukunna zan ci gaba da yi. Amma da yanzu spot nake gaskiya. Shi ma kuma wannan margin ɗin ina da experience a kansa, ba ni da matsala yawa. To wannan shine. To idan kuma ka komo kan ɓangaren trade, gashi nan ɓangaren trade gashi, shi kuma zai baka dama shi ma ka zaɓa wanne kake so da waye. To amma kar ku manta na ce mana an yi disabling trade ɗina a nan, an yi disabling na Infinity Trade ɗina. So dole zan tambaye su in ce musu me yasa suka yi disabling, kamar yadda na gaya muku. Kun gani, unavailable, sun cire ni daga ciki. So don haka dole zan gaya musu za su buɗe mun a Infinity Trade ɗina, za su buɗe shi. A sai dai yanzu kawai zan iya trading Bitcoin. So amma zan sa su buɗe shi ko ba su gama bane ko wani abu, saboda yana da matuƙar amfani. Kawai shi yanda ake yi, idan long ne zaka danna long, idan short ne zaka danna short. Kamar bidiyon da na mana jiya da muka haɗu a Zoom meeting, a abin da class ɗin da muka yi, na nuna mana in kasuwa sama za ta yi ka zaɓi buy. To in dai ta yi wannan 'yan mintunan tana buy, kana da ribar ka. Haka idan ƙasa ta yi kai wannan 'yan mintunan tana selling, kana da ribar ka. Kun ga waɗannan gaba ɗaya holders ne na coin ɗin. Ga amount ɗin da suka sa, ga komai, ga wasu abubuwa. To wannan shine misali. To yanzu bari mu koma. Kuma zaka iya nan, zaka iya zuwa daga nan ka zo ka canja coin ɗin da kake so ka yi. Gashi nan pairing ɗin, gashi nan duka zaka danna kawai. Tana da matuƙar amfani wannan. To yanzu abin da zan yi shine yanzu zan nuna mana yanda za mu buɗe wannan, ko in ce yanda za mu cike wannan form ɗin da suke turawa. Farko, in dai har ka fuskanci cewa sun sa maka disable a ita wannan wallet ɗin, za ka zo sai ka danna wannan wajen chat ɗin nan, sai ka danna chat. Da ka danna chat, sai ka zo ga wajen message nan, wajen message ɗin, sai ka danna send message, sai ka rubuta. Ok, bayan ka gama sai ka zo nan gurin, sorry, sorry, na fita. Za ka koma ka zo wajen chat. In ka zo chat sai ka danna. Idan ka fara yin screenshot na error ɗin, gashi nan, sai ka zo sai ka danna, sai ka yi uploading, ka ɗauko hoton, sai ka rubuta musu ka ce my account, ko kuma ka ce musu I have sent all my all of I have sent the required, sai ka ce musu required document, okay, KYC document, but sai ka ce but my account ko kuma my fiat, za ka sa musu my crypto and fiat withdraw is disable. Sai ka ce musu below, above that is, sai ka ce this is the type of error I'm getting. So please, sai ka ce please look into it, please look into it and enable all of the function so that I can trade. So sai ka ce thank you, thank you. So da ka gama wannan sai ka tura musu, sai ka zo sai ka danna wannan send ɗin, gashi nan, sai ka danna wannan send ɗin. In ka danna send ɗin, dama ka yi uploading error ɗin, sai ka danna send. Da ka danna send, su kuma sai ka jira su. So za su tura maka da ainihin misali abin da suke so ka ƙara yi kuma a ta email ɗinka. To a nan email ɗin shine za su turo maka da wannan form ɗin da zan nuna mana yadda ake cike shi yanzu. A nan email ɗin zan nuna mana yadda ake cike shi yanzu. To bayan ka gama, za su tura maka da wannan form ɗin, wani form da ake kiran shi a so form, gashi nan. Za su tura maka da wannan form ɗin da ake kiran shi a so form. To yanzu abin da zan yi, sai ka zo in sun tura maka, sai ka zo sai ka ɗauko, sai ka buɗe shi. Gashi nan, sai ka buɗe shi. Gashi nan zan buɗe shi, misali zan buɗe shi. Gashi nan zan buɗe shi.
Gashi nan zan buɗe shi. Gashi nan, wannan shine form ɗin da za kun gani, sunan shi SOW declaration form. Gashi nan abin da suke buƙata, suna buƙatar, suka ce suna buƙatar shi SOW ɗin yana nufin source of wealth declaration form. Shine suna ne so su ga a ina source of incomes ɗinka yake, source of wealth ɗinka. So za ka zo ka duba, sai ka zaɓa. Sai suka ce, "Important note: kindly submit at least one piece of documentary evidence in support of the main source of wealth and that you have indicated in the declaration form." Sai suka ce, "The following list of the example is non-exhaustive." To abin da za ka yi kawai, sai ka zo ka zaɓa. Sai suka ce source of wealth, ga su nan, employment income, sai ka zo ka zaɓa. Gashi kana da financial statement, wannan shine bank statement ɗinka, income statement, recent last tax, bank statement ko wasu abubuwa ko wane ne. To wannan shine bank statement, za ka zo ka zaɓa, ko kuma title deed, ko kuma conveyancing, gashi nan conveyancing document, gashi nan shi kuma inheritance, ga business revenue, ga waye. To abinda kawai za ka yi shine wannan abar, sai ka zo ka danna wannan ɗan pencil ɗin, sai ka danna. Kana dannawa sai ka zo ka ce edit, ka danna. Misali, mostly sukan buƙaci mutum ya yi login sai before ya iya editing. So amma ba zan yi login ba, not supported in sign document, ba zan yi login ba. Yau to gashi nan na buɗe. Mostly sai ka yi login. To kawai sai ka zo sai ka zaɓi wannan tick ɗin, gashi nan wannan ɗan tick ɗin, gashi na zaɓa. Sai na zaɓa, kawai na zaɓa, sai na zo sai na ce to wannan number one ɗin shi zai. Kawai ina dannawa, kun ga yayi tick. Sai in ƙara mai girma. Kun ga yayi ticking ko? Kun ga gashi nan, kun ga gashi, sorry, kun ga gashi nan yayi tick. To na gama da nan. To yanzu kuma sai na dawo nan gurin, sai na ƙara dawo nan. To a nan gurin akwai kuma inda zan ƙara zaɓar. A misali, zan zo sai na zaɓi wannan. Zan zo kuma nan sai na zo na zaɓi shi kuma, gashi nan abin da suka nuna, my source of wealth consists of. Sai ka zo nan ma sai ka zaɓa, ga property, inheritance, business, investment, asset. To nan ma sai ka zo sai ka ƙara dannawa, sai ka ƙara danna wannan. Za ka iya zaɓen multiple choice. Misali, ni yanzu wanda na zaɓa, ga investment asset, na zaɓi wannan. Sannan sai na ƙara zanna a property, na zaɓi wannan. Sannan sai kuma na ƙara zaɓar wannan and others. Shikenan, na gama da nan. To nan gurin kuma sai ka zo sai ka rubuta sunanka nan. Nan gurin gashi nan full legal name, sai ka zo sai ka zaɓi wannan character ɗin, sai kai haka, sai ka zo sai ka ce misali, sai ka zo sai ka danna shi, sai ka shigar, sai ka rubuta sunanka. Misali ka ce Husna Kabir. Misali full name ɗinka Usman, yanda yake a cikin ainihin document ɗin da ka ɗora musu. To kawai sai ka zo sai ka yi signing. Ya za ka yi signing ɗin? Signing ɗin, sai ka zo sai ka taɓa wannan abun, sai ka danna. Kana dannawa, sai ka zo sai ka ce misali, sorry, sai ka danna haka, sai ka zo sai ka ce to create, sai ka danna. Misali, sai ka zo ka ce gashi nan zai kawo ma, sai kawai kai haka, gashi nan misali haka. In kuma ba haka ba, sai ka zo sai kai haka, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Kawai sai ka danna. To bayan ka gama sai ka danna done. Kana danna done, shi kenan, zai nuna maka a gurin. Gashi nan zai kawo, zai kawo. Na yake nema bai zo ba. Kun gan shi nan, gashi nan. Sai ka danna. Misali, kun ga na kawo shi. To kawai sai na sa shi a nan gurin, sai na kawo shi nan gurin, sai na kawo shi nan gurin. Kawai shi kenan. Bayan na gama nan, kawai sai tunda na gama komai, gashi nan komai na gama yanzu. To sai na zo sai kawai na ce to nan sai na danna wannan good ɗin. Ga wani wannan nan na gama edit, sai na zo na danna wannan good ɗin, gashi nan na gama. To kun ga shi kenan, yanzu abuna yayi saving. To kawai sai na danna share. Na danna share, ko in ce send copy, sai na tura copy ɗin zuwa email ɗin. Misali, send copy, sai na danna nan send copy, sai na zaɓi gashi. In na ga dama zan iya ajiye shi, ko kuma sai na danna sai na buɗe email. To dama already na je na karɓo bank statement ɗina, na yi scanning ɗin shi, na yi komai. To sai ka haɗa da bank statement ɗinka da wannan, sai ka yi replying wannan email ɗin da suka turo maka, wannan form ɗin. Wannan form ɗin da ka cike sai ka tura a matsayin reply.
Sai kai saving wannan, sai kai browsing ɗinsa, ka ɗora, ka ce sai ka rubuta musu message misali haka. Sai ka rubuta musu message. Misali, na yi kwafi wannan, na zo zan tura. Sai ka je ka buɗe email ɗinka, sai ka rubuta musu message, ka ce misali, "Here is my filled source form attached with my bank statement as a proof of wealth." Shikenan kawai. In ka tura musu, shikenan, ka ba su lokaci a kwana 1, kwana 2 ko 24 hours, za su yi enabling ɗinka insha Allah. So ba na son bidiyon ya tsayi, wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Kada ku manta ku danna mana like da subscribe, sannan ku danna mana comment. Hakan zai ba mu damar ƙara ajiye muku wasu bidiyon masu ƙarfi. Amma ku sani cewa wannan tambaya ce yanzu aka yi ta daga waɗanda suke cikin a VIP group namu, kuma wannan na ba da ansa ne in general, saboda dole akwai masu bi na private akan waɗannan abubuwan, musamman ma da na ɗora bidiyo na Liquid ɗin. In dai baka yi rijista ba, bidiyon yana nan, zaka ga na sa yanda ake registration da Liquid, sannan bidiyon yana nan na sa yanda ake deposit da ita. So idan kuma kana so ka shiga VIP, okay, sorry, a demo group, zan ajiye link a ƙarƙashin wannan bidiyon. Wannan demo ne, sabon link zan ajiye na demo in kana so ka join idan baka cikin VIP ɗinmu, kuma demo ɗin da muke da shi ya cika. In kuma kana so ka yi rijista da VIP, zaka shiga demo ɗin saboda akwai discount in kana cikin demo. Zaka shiga demo, sai ka mani magana ta WhatsApp number ɗin. In ka shiga sai ka mani magana, to na san cewa eh, daga YouTube ne kuma kana cikin subscribers ɗinmu, sai mu saka ka insha Allah. Sannan wannan shine dai a taƙaice. Na fatan Allah zai sa zai ba mu nasara. Kuma kar ku manta bidiyon da muka yi jiya, ko in ce class ɗin da muka yi jiya, yana nan, zan ɗora bidiyon, amma ba zan ɗora shi a maganganun da muka yi ba saboda security, a tambayoyin da muka yi da wasu abubuwa. In kuma yan group kun ba da dama a ɗora shi duk da maganganun da muka yi da komai da wasu abubuwa, ba matsala, sai a ɗora shi saboda tsaro, ba dan tsoro ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allahu.